فلولاه لا
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله da wannan safiya ta Lahadi 5 ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta yi daidai da 20 ga watan 12 miladiya 2020. Muna cikin wannan littafi na Ruhul Adabi na Maulanmu Shehul Islami wa Sa'adatul Anami, cikin sharhin nan nasa mai suna Maramun Nukhabi fi Ta'sili Ruhul Adabi. Muna cikin fassarar baiti na 89, inda Maulanmu Shehul Islam yake nuna mana mushagaltu cikin abubuwan da za su kankare mana zunubai. Yace yana daga cikin abubuwan da suke kankare zunubai min hal musabbi'atu subhan wa masa hikayatul adhan aidan zattisa, wato musabbi'atul ash, wasu abubuwa ne guda 10 da ake maimaita su sau 7 kamar yadda muka karanta su a jiya. Shi wannan baiti ya tattaro abubuwa guda biyu, ya tattaro musabbi'atul ashar, ya tattaro maganar kwaikwayon mai kiran sallah kamar yadda sunnar Manzon Allah ta tabbatar. Kullum abin da muke faɗa cikin hanyar sufaye, hanyar ɗariƙa, babu wani abu wanda zaka ce wannan abin na waliyai ne, a'a, suna wasalar da kai ne zuwa ganin girman manzon Allah, su sadar da kai zuwa ga Allah. Kamar yadda muka faɗa a jiya, Maulana Shehu Islami kullum zaka ji na walum matu asdi fihim an asuqahum ila hadratil barr rahim ilahina. Ni manufata a cikin al'ummar manzon Allah in sada su zuwa ga Allah. To jiya mun karanto a wannan almusabbi'atul ashar din, to lokaci ya cin mana ba mu karasa zajarinta ba. Kuma muna maraba da dukkanin masu tarawa da mu a irin wannan lokaci a dukkanin faɗin duniya, in dai sharadi ya cika kan a shafin isar da saƙon manzo Allah na Facebook, shafin zawiyar Malam Aminu mai diwani Tudun Wada Bompai Nasarawa Local Government da ke cikin birnin Kano, ko shafin Kabiru Sunusi, ko shafin Awali Diwani Diwani, ko kuma waɗanda suke tarawa akan manhaji na YouTube, ko kuma wanda suke samu ta hanyar WhatsApp, da ma dukkanin hanyoyin da ake isar da saƙon manzon Allah. Don mu mun ɗauki wannan hanyoyi na dandalai na zamani, muna amfani da damar mu, domin damar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama caye alhikmatu dallatul mu'min, ita hikima bataccen kayan mumini ce. Aina ma wajadaha fa huwa ahqqu biha, ko aina ma wajadaha akhadhaha. Duk inda mumini ya samu hikima ta sace, shi ne mafi cancanta ya kama kayarsa. Domin mun canki waɗannan dandalai na isar da saƙon Annabi alaihi salatu wassalam, hikima ce muka ɗauke ta, kuma alhamdulillah muna ganin ribar ta ta yaɗa addinin Allah, ta yaɗa sunnar Manzon Allah. Musabbihatul ashir kamar yadda suka gabata a jiya, Fatiha ake karantawa da bismillah kafa 7 kamar yadda ya gabata, sai suratul Nasi kafa 7, sai suratul Falaki kafa 7, sai suratul Ikhlas kafa 7, kul huwallahu kenan, sai suratul Kafiruna kamar yadda yake a Hafsu, ko kace suratul Kafirina a Warshu kafa 7, wato kuliya kenan, sai ayatul Kursiyi kafa 7, sannan sai addu'ar da muka ja a jiya, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, adada ma alima wa mil'a ma alima wa zinata ma alima, kafa 7. Sai ta takwas din cikin waɗannan guda 10, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, kafa 7. Sai ta taran ciki, Allahumma ghfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati, kafa 7. Cikon ta 10 ita ce Allahumma fa'al bi wa bihim ajilan wa ajilan fi din wa dunya wal akhirah ma anta lahu ahlun wa la taf'al bina wa bihim ya maulana ma nahnu lahu ahlun innaka ghafurun halimun jawadun karimun ra'ufur rahim, kafa 7. Waɗannan su ne al-musabbihatul ashar, wato abubuwa guda 10 da ake karanta su 7 safe da yamma. Wato wannan fa duka ana gaya ma bayan lazumin ka ya zo kenan, bayan lazumin da ka ɗauka na alkawari ga Allah bayan ya zo. Ita dariƙa ba ta ragwage ba ce, Ba ta ashanta ke bace ballantana ce an daina wani aiki na takalif. A'a, bayan aikin takalifin kuma ka samu lokuta masu faɗi wanda kullum ana tunatar da kai Allah cikin bautar Allah. Wannan ita ce ɗariƙa. Wanda zai saya haka ake ba shi fom ɗin ya cike, ma'ana sharaɗin da ake ba mutum. Wanda ya ga cewa shi malalaci ne ba zai iya ba, to shikenan, dama ba wajabta ma kai ba, tsaya iya sallar ka ta farilla in ta zo, kamar yadda hadisin Jabiru ya tabbatar ma. To sai zajari shine malam ya ce summa zajarul musadda'at ashir, sannan zajarinta wato abin da ake biye mata da shi shine Allahumma bi nurika tadaitu wa bi fadlika sta'antu wa bika asbahtu wa amsaytu dhunubi kathiratun bayna yadayka astaghfiruka Allahumma wa atubu ilayka ya hannanu ya mannanu as'aluka al-amna wal amana min zawali al-imani wal afwa amma madha wa kana bi rahmatika wa kana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Fasarata Allahumma ya Ubangiji bi nurika tadaitu, ni dai da haskenka nake shiriya, da haskenka na shiriya. Wato shi Allah kamar yadda yake Allahu nuru samawati wal ard mazalu nurihi kamishkatin fiha misbah, to yake cewa da haskenka na shiriya, wa bi fadlika sta'antu, da falalarka nake neman taimako. Wato can da haskenka nake neman shiriya kenan, addu'a ce, da falalarka nake neman taimako. Wa bika asbahtu wa amsaytu, da kai ne nake waye gari nake kaiwa maraice. Zunubi kasiratun, Allah ubangi wato zunubi na mai yawa ne, zunubai na suna da yawa, bai ne dai ka san su ga sanan gaban ka, amma astaghfiruka Allahumma, Allah ina neman gafararka, wa tubu ilaika, ina tuba zuwa gare ka, ya hannanu, ya sarki mai tausayin halitta, hannan mai ƙauna kenan, mai tausayawa halitta, ya mannanu, ya sarki mai yawan baiwa ga halitta, as'aluka al'amna, ina roƙonka aminci, wal amana, wato da lamun cewa, min zawalil imani, daga kada imani na ya kauce. Allah ya tsare mana imanin. Wannan addu'a a bayi ce ƙwarai da gaske, musamman a irin wannan zamani da manzo Allah ya faɗi labarin sa, za a kai lokacin da mutum zai wayi gari mumini, kafin ya kai yamma ya kafirce. Wani ya kai yamma mumini, kafin ya kai asuba ya kafirce, saboda kwaɗayin abin duniya. Mutum ya wa Allah ƙarya, mutum ya wa manzon Allah ƙarya, mutum ya wa bayin Allah ƙarya saboda neman lauma. Duk muna ganin haka, Allah ya kare mu. Mutum ya faɗa abin da yake ƙarya ne saboda ya kare kujerarsa ta addini ko kujerarsa ta ɗan wani abu da yake samu na cin tuwo ko wani abin rayuwa. Mutum ya ce an bashi riguna ko an bashi motoci ko an kai shi Saudiya ko an bashi wasu abubuwa, kawai yana yi wa addini karan tsaye. Allah ya kare mu. To muna roƙon Allah ya kare mana imanin mu. Wala afwa, Allah ina roƙonka afuwa amma maza daga abin da ya wuce, wato na zunubai kenan. Wa kana bi rahmatika ya arhamar rahimin, al'amarin nan kwa da rahamarka nake nema ya mai jin kan masu jin kai. Wannan sau uku ake karanta ta. Sannan sai mutum ya karanci ya rabbahu, ya rabbahu, ya rabbahu sau uku, ma'ana ya Ubangiji na, ya Ubangiji na, ya Ubangiji na. Sannan sai mutum ya karanci ya jabbaru, ya jabbaru, ya jabbaru 21, shine zajarin musabbatul ashir. Sannan sai Allahumma inni a'udhu bika min sharril fadihataini wa zulmatil aynaini wa humumil faqri wad-daini bi hurmati jaddil hasanaini sallallahu alaihi wa sallam. Ma'ana Allahumma ya Ubangiji, inni a'udhu bika, ina neman ka tsare ni, min sharril fadihataini, daga jin kunya tozarta ta duniya da lahira. Allah ya tsare mu daga kunyar duniya da lahira, da kuma wato duhun nan na ainihin idanuwa guda biyu na duniya da lahira. Wa humumul faqri, Allah ka tsare ne daga bakin ciki da bacin rai da talauci, saboda talauci abin neman tsari ne. Allah ya tsare mu daga talauci. Waddaini, Allah ka tsare mu daga sharrin bashi, shi bashi abin neman tsari ne. Bi hurmati jaddal hasanaini, bi hurmati jaddil hasanaini, ina yin tawassuli dan alfarmar kakan hasanaini ɗin nan, wato Hasan Hasan guda biyu, Hassan na farko da kuma kanansa Husainu, ‘ya'yan Sayyidi Ali, ‘ya'yan Sayyida Fadima. Allah na yi tawassuli da su. Wannan sau ɗaya ake karanta ta. Wannan shine zajarinta. Kana sayyidina wa maulana ash-shaykh radiyallahu anhu kada akhadha al-musabbihat al-ashr hadhihi an shaykh sabiqa ash-shaykh Mahmud al-Kurdi al-Misri radiyallahu anhu, wa huwa akhadhaha mushafatan an al-Khidr alayhi salam. Shehu Tijani Abul Abbas wannan addu'ar a gurin shehin nan nasa na Misra, Sheikh Mahmud al-Kurdi, wanda muke ta karantawa a cikin tarihin Shehu Tijjani Abul Abbas, wanda ya karɓa ni daga gare shi, wa huwa akhazaha mushafatan. Shi Mahmud al-Kurdi ya karɓe ta shi kuma gaba da gaba anil Khidir, daga wannan waliyi wanda waliyi ne wanda Allah ya ambace shi abdan min ibadina, wannan waliyi na zamanin Annabi Musa alayhi salam shine Khidir. Waliyi ne, saboda da annabi ne a cikin sunansa sai ka samu harful illati, kamar yadda muke faɗa ta ka'ida ɗin nan. Da annabi ne shi Khidir, da a cikin sunansa sai ka samu harafin illa, harafin illan nan na malaman nahawu, waw ko alif ko ya. Amma tunda ba annabi ba ne, waliyi ne, to sai cikin sunansa ba harfin illa. Amma a cikin annabawa duka, kai mai sauraro da mai jinmu a duk lokacin da zaka yi, duk wani annabi manzo, duk wani annabi ko da manzo ba manzo ba, a cikin sunansa sai ka samu harfin illa, ko dai wau a ciki, ko ya, ko alif, ko kuma ma ka samu biyu a ciki, ko ya da wau, ko ya da alif. In ka je ka yi bincike cikin sunayen annabawa duk za ka samu haka. Amma Khidir saboda waliyi ne, ba ku zai muƙarana da manzon Allah ba, dama yana can bayan annabawa ma. Eh, to shi Mahmud al-Kurdi mushafa'a ya karɓa, mushafa'atan. Su rijal gaibi ne, akan iya ganin su, kuma wannan ilimi ne. قال الشيخ عمر الفوتي رضي الله عنه في الرماية. الشيخ عمر الفوتي ya faɗa a cikin littafin Rimawo, ya ce wa ammal musabbi'atul ashar, amma isu musabbi'atul ashar ɗin nan, faqad qala Sheikh Abu Abdullah al-Kharubi at-Tarabulsi, Sheikh Abu Abdullah al-Kharubi at-Tarabulsi ya ce innaha min al-awrad al-azima, daga cikin manya-manyan wuridai a cikin ɗariƙar Tijaniya wannan wuridin yake, allati jarat adatu salihina wal ubadi ala qira'atiha, wanda al'ada ɗabi'un bayin Allah na gari da bayin Allah suka ci gaba da karanta ta, ya qara'unaha, suna karanta ta, wa yudifunaha ila wazaifihim, idan sun gama wazifofin zama kamar lazimi na safe ko na yamma ko wazifar sai su karanta. Kaga lokaci ya samu kenan. Mu fa a yanzu ƙarancin lokacin ne yake mana kunci, ga harfi abu yana zai mana kwantai, lazimin safe yana kaiwa yamma ne, yamma yana kaiwa dare. A'a, in Allah ya ara ma lokacin, komai sai zo a cikin lokaci, a wadata ma lokaci. To Allah ya azurta mu, ya albarkanci lokacin mu. Shine wato wa auradihim, suna karanta waɗan al-musabbi'a bayan wazifofinsu ko wurdansu, kadiman, wato nan farko, wa hadisan, da kuma na yanzu, guduwatan wa ashiya, safiya da yamma, kamar yadda aka gaya ma. Walam yazal shuyukh radiyallahu anhum, shehannai Allah ya kare da gare su ba su kushe ba, ya amuruna ikhwanahum, suna umartar ƴan uwansu wato sadatu wa ashabahum da almajiransu bi qira'atiha, da cewa su dawoma akan musabbihatul ashar, kamar yadda muka yi magana tun daga jiya, mun bayyana ta. Wanda ya bi karatun jiya da na yau, in ya gamu da mai imla'i zai iya kufan musu ita, zai iya kufan musu ita da ya musu imla'inta. Wa yahudduna alaiha, wa yahuddunahum alaiha, suna zabarar da muridansu akan ta. Wa qad asana da hadisaha Abu Talib al-Makki fil Quti an Kuruz bin Wabra qala wa kana min al-abdal. Shi wato Abu Talib al-Makki ya danganta maganar wannan al-musabbihat al-ashar a cikin littafin sa al-Qut, ya ce daga Kuruz ya karɓa, daga Kuruz dan Wabara, yake cewa kana min al-abdal. Shi Kuruz dan Wabara yana daga waliyan da ake kiransa al-abdal. An akhin lahu, daga ɗan uwansa, min ahli Sham, daga mutanen Sham, an Ibrahim at-Taymi, daga Ibrahim at-Taymi, an al-Khidri, daga Khidir aka karɓe ta kamar yadda aka faɗa a farko. Shi kuma Khidir a gurin wa? Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah. Wannan kuma wa hadha min turuqi ahli kashafi, wannan hanya ce ta ahli kashafi. Wannan idan imanin ka bai kai gurin ba, ƙyale mana kayan mu kawai. Yau shine magana ta gaskiya. Yau daman su harka ta bayin Allah abu ya wuce maganar hankalinka, sai dai imani kuma. Eh, inda dama a cikin lamarin ilimin sufaye ba zai halatta ba ka san fannin su ba kawai ka je ka ɗau littafin su. Kamar yadda nake wasu bayan Allah na siya shekaran jiya, ba daidai ba ne ka ɗauki littattafan waɗanda sun yi nisa gare ka a ilimi, a imani, a ihsani, ka ce wai kana ɗan primary one kana so ka je ka ci gyaran Farfesa. Kaga ai kai zalunci. Sai na kama misali, ina jin a media ne ma ta rediyo nake cewa yanzu misali akwai rubutun likita, a yi likita wanda yake ba da magani, mai ba da magani, mai kemis, akwai wani watsatsalansu, su suka san me suka yi. Kai kawai dan ka san ABCD baka zai gane wani abun ba, sai ka tafi gurin ahalin abu.
To ballantana a lamarin Allah, to sai ya zama na gangancin a lamarin Allah ake da katsalandan, amma lamarin duniya yanzu musamman koma ɓangaren likitoci, da ka kai masa cutar da bai gane ba sai ya rubuta a tafi wani asibitin da kansu, saboda taslimi, saboda yadda da wato kowa ya tsaya akan hakkin da aka ajiye shi. Wala taqfu ma laysa laka bi ilmun, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ai kaga musulmi ne ya kamata ya aiki da wannan aya, wala taqfu ma laysa laka bi ilmun. Duk abin da kaga baka da ilimin sa, kar ka zo ka tsaya ka ba da fatawa kawai dan ka san jari da majaruri da fa'ili da mafa'uli, kawai ka ce abu kaza haka ake nufi. Bata kamata ka yaka ba, Allah ya hana ka, ko ma gurin masu ahalin abun. Na fata fahimci wannan. Wa fadalu haka ma qala al-a'immatul a'lam, falalar musabbihatul ashr, kaman yanda jagorori masana suka faɗa, min ahli taqiqi, daga ahli taqiqi, wal ilhami, da ilhama, anna fi qira'atiha bil ghadati wal ashi, haqiqa tabka karanta musabbihatul ashr safiya da yamma akwai asararan nuraniyan, akwai asararai sirrika na haske, lissalikina min ahli bidaya, ga yan farau, wato na farkon tafiya kenan, yan farko farko a tafiya, akwai haske na nuraniya ta rabbaniya a ciki. Wa anwaran rabbaniya, akwai haske na rabbaniya lil wasilina, ga wasilai wanda suka wasala, min ahli nihayati, na kololuwa. Wa man istadama ala qira'atiha, duk mutumin da ya dawwama a bisa karanta musabbihatul ashr, fataha Allahu alayhi abwabal khairati waz ziyadati, Allah zai buɗe masa kofofin alhairai da ƙare-ƙare. Wa atafa anhu hararata shahawati at-turabiyya, kuma Allah zai masa maganin sha'awar turabiyya. In aka ji an waliyai suna magana sha'awar turabiyya, kamar yawan sha'awar mata, yawan san duniya, san girma, san wani abu dai wanda yake dakilar da mutum abin Allah, Allah sai kashe ma wannan fitinar, sai kashe ma wannan fitinar, ka fuskanci Allah. To a cikin ta ana samun haka. Wana hika biha khususiyya, ina sanar da kai akwai keɓance keɓance a cikin ta, kuma wanda ya dirfafe ta, Allah zai azurta shi da yin albarka a addininsa da duniyarsa da lahirarsa. Wa nawwara batinahu bi anwaris sa'ada, Allah zai haskaka batininsa da hasake na arziki, wato sa'ada kenan. Ce asada ta samun yardar Allah tukuna na farko. Kada ka ji an ce arziki an yi shiru ke tunanin kuɗi kawai ake nufi. In ka ji bayan Allah suna maganar as-sa'ada, arziki, ba wai kawai ana ma maganar kuɗi ba ne kawai. Shi dan adam ido ne ya rufe a yanzu, ba abin da ake kalla sai kuɗi, kuma kuɗin daga ƙarshe zama ma musifa. Da yawa wasu kuɗi sun zo hannu su, ai musifa take zama musu. Kalla innal insana la yatagha an ra'ahu istagana. Ko ka je ka auro da za ta fitine ka, ko ka bi ayan wanda za su fitine ka, ko kuma barayi su takura ma, Allah ya kare. Saboda haka arziki dai, babban arziki ƙaunar manzon Allah. Eh, Allah ya azurta mu da ita. Shine abin da ya faɗa. Wajen mala zahiru, Allah zai kyautata zahirinsa, bi asari siyada da wato gurabe alamomi na jagoranci. Wa aghna faqarahu, Allah zai wadatar da talaucin nasa ma. Wa yassar usarhu, Allah zai sauƙaƙe kuntace kuntacensa. Wa sahala asbabahu, Allah zai sauƙaƙe masa hanyoyin arzikin ma na rayuwar da kake nufi. Wa kashafa burrahu, Allah zai yaye cutarsa. Wa kafahu, Allah zai isar masa sharra kulli tsagin, sharrin dukkanin mai ɗagawa, gagararre kenan, wa bagin da azzalimi, wa hasidin da mai hasada. Wa harrasahu, Allah zai tsare mai karanta ta min sharri shaytanir rajimi, daga sharrin shaytani abun jefiya daga rahmar Allah. Allah ya tsare mu daga sharrin shaytani. Wa fiha ismullahi al-azam, wa fiha ismullahi al-azim al-azam. A cikin wannan al-musabbihat al-ashr akwai sunan Allah, wato sunan Allah wato ismul azam ɗin nan, wanda za ka ji suna sha suna neman ismul azam. Da yawa an kaji masu lakunkuna suna neman ismul azam, ba wai don su samu Allah suke nema ba, karatun jiya ne. Eh, wani kawai yana neman ismul azam ne saboda ya buga ya kuɗi. Shi wato zalika muntaha ilmihi, shine ƙarshen ilmin sa. Ai wa anna ila rabbikal muntaha, duk wani abin da zai ƙara ma kusaci ga Allah shine abin nema. In ka cika cikakke a Allah, abin da zai ƙara ma kusaci ga Allah, kusaci ga manzon Allah, shine abin nema, shine abin nema. In ka roki Allah ya ma sutura ta rufin asiri, wannan ba sabo kai ba. Amma ce ka dinga neman wasu lakunkuna don ka zama ka tsare abubuwa, wani so yake a bashi laganin da zai dinga kuɗin ganye, kaga barawo kenan. Wato ba sai ba sai wa yayi kuɗi, ba wani motsi, kawai ya ci bulis. To duk wannan ba hanya ce wadda bawan Allah ke son shagalta da irin wannan ba. Bayan Allah na gaske, ko ka ji halwa suka shiga don neman ƙarin kusaci ga Allah suke shiga, ba wai don neman tara duniya ba.
Da yawa mun ga inda duniya ta taru kuma ta tarwatsa al'umma, kuma mun ga inda duniya ta taru kuma ta kore al'umma, kuma ta kore aikin bayan Allah kuma. To kaga ai ba riba. Ka saki hadisin nan na Sayyidina Aliyu, la an yahdi Allah bika rajulan wahidan khairu laka min umri na'am. Allah ya kare mu. Shine yake cewa wanda ya dukufa akan al-musabbahat al-ajr wa zakiruha, mai ambatanta, la yaqaw alaihi basaru ahad, ba wani wanda zai kalle shi illa habbahu, sai ya so shi. Wala sa'ala bihi shay'an, bai taɓa roƙon Allah da wani abu ba illa atahu Allah ma sa'alahu, sai Allah ya bashi abin da ya roƙe shi. Wa faiduha kasira, ya ce kai fa'idojin wannan musabbihatul ashar da yawa, wa asraruha jalila, sirrukanta manya ne madaukaka sirrukanta. To wannan rabin baiti kenan, sai ragowar baitin ai ja ce min hal musabbi'atu subhan wa masako hikayatul azan aidan zatita. To sai hikayatul azan, kwaikwayon mai kiran sallah yana maganin zunubai. Wannan fishewar Islam ya kama su ne a ɓangaren abin da yake kankare zunubi, ba fa a ɓangaren abin da zai ce in ka karanta za ka yi kuɗi ba. Ka san babban matsalar mutanenmu a yanzu kenan, a ce a ba su abin da in sun karanta za su yi kuɗi kawai. To ba mana fa bayan Allah ba wannan ba. Idan Allah ya azurta ka da rayuwar duniya, to wannan karamci ne, amma idan ka duba da kyau za ka ga wani kafirin ma ya bi ka inda kuɗi ne. Na fata kwa sake maimaita muku wannan. Idan kawai wai hanyar bin bayin Allah wasu na bin ta dan su kuɗi ne kawai, kaga sun saki manufar. To kaddara kai ka zama na Allah kuma, amma Allah ya baka dukiya, to kake tsammanin wannan ibada ce ta sa aka baka dukiya. Domin in kai mu karana da cewa ibadar ka ce ta baka dukiya ko ilimin ka ne baka dukiya, to fa ka bi ajin Karuna ne. Inna ma utituhu ala ilmin indi. Wannan mazhabar Karuna ce. Ka kwa mu ba ma cikin mazhabar Karunu. Inna Karuna kana min qaumin Musa ko ada yau kana ada kenan, mutanen Annabi Musa ne, amma daga baya sai zalunci ya tawaye. Saboda kada mutum ya dinga cewa iliminsa ne zai sa ya kuɗi, karatunsa ne zai sa ya kuɗi. Wannan santsin ya ɗauki iyayenmu alarammomi, wasu ko sana'a ba sa yi, ba saye ba sayarwa ba cas ba a sai su gaya almajiransu, kai in ka karanci Qur'ani za ka samu komai. Kuma wani ya buga Qur'anin ya buga ya buga ya dinga kwana da yunwa, saboda daman akan keken bera ka dora ka, ba alƙawari ne ga Allah an ka karanci Alƙur'ani za baka dukiya ba. Karamci dai in ya so zai baka. Kuma in ma ka haddace Qur'ani da ilimai da ibada sai kaga kayi kuɗin, to kaga kaddara wannan karatun ne ka kuɗin, kaga kaddara wannan ilimin ne ka kuɗin. Ko ka haddace shi sahihin da duk hadisan da suka inganta ce ka haddace su sai kai kuɗi, kanka dinga kaddarawa wannan karatun ne ka kuɗi, ko wannan ilimin ne ka kuɗi, ko wannan ibada ce. In haka ne, ka san masu kuɗi kafirai wani sirri suka ja, wace aya suka haddace, wani hadisi suka haddace. Kaga wannan abu a fili yake ai, ba daidai ba ne malamai, ko da yake zamani ya zo ya yi mutsuka an fara sakin wannan, amma a baya da yawa malamai sun hana ɗalibansu neman wato sana'a, sun hana su sana'a. Ɗalibi in ya tafi sana'a sai ya ce hau ya kama shi, hau ya kama shi, ai in dai ka karanta Qur'ani ka wuce babu. To nawa ne da zai karanta suna cikin babun kuma a zahiri, sai dai ladan Allah ko babu ne? In kai baka san su ba, mu mun san su. Sun samu karatun amma rayuwa tana ba da wahala. To kaga kenan abin da aka gaya musu daga farko sun san an dai samu kuskuren fahimta ne. Saboda haka amma Allah yana da karamci. Yawwa, mun fahimci wannan. Allah yana da karamci. Idan aka dukufa akan littafinsa, mu'jizar manzon Allah, to yana yin karamci. Kuma nan ma mun ga karamcin. In baka san ko ina ba, ga gidan kare ba Ishaqa Rabi nan. Baban Ishaqa Rabi mahaddacin Qur'ani ne, masanin ilimi na ulumul Qur'an da sauran ilimai. A lokacin sa yake cewa da Ishaqa Rabi, kai Ishaqa zo, lokacin mu ana tausaya mana, ana ba mu hidima a cikin Alqur'ani, amma ku lokacin ku zai zo ba a tausaya almajirai. Tafi yi sana'a. Ai mun gaya muku wannan. Ishaqa Rabi ya ce sai na tafi na fara sana'a. Kuma babana, in ji Ishaqa Rabi fa, Allah ya ji kansa, yanzu abin ba yana gurin sa da samari ba, da Alhaji Karami ko babu. Ishaqa Rabi ya ce babansa ya ce in dai ka hidimta wannan littafin to Allah ba zai kunyata ka ba. Amma ai kau dabara haɗa ta da gociya akai ko? Kau dabara sai da aka haɗa ta da gociya. Sai da yake je ka kai sana'a, ko ba haka ba?
Sai Allah ya albarkanci sana'ar kuma ya hidimta a Qur'anin, sai da ya zama shine khadimul Qur'ani na gaske. Ko kuwa? Ai magana ce ta gaskiya. Sai da ya zama shine khadimul Qur'ani amma na gaske, wanda duniya ta yadda shine yayi jami'ar Alqur'ani a tarihin Afirka. Dukkanin gaba ɗayan Afirka ba inda aka samu jami'ar Tanzil sai da hidimar Khalifa Isyaku Rabi'u. Hidimar da Khalifa Isyaku Rabi'u ta fi gaban lissafi a cikin Alƙur'ani da sauran addini. Sai da ya zama na waɗanda ma suke zagin shehannai a da, suke zagin maulidi a da, ko in abu ya kama guransu suke zuwa, da yake mai kuɗi bai kwana da haushin kowa ba, sai ya tila musu su gaba. Su sun san wannan, duk da yake dai dagar ta wuce kawai. Yau ma ana maulidi a wannan makarantar legal, maulidin haɗaka ne duka, har masu da'awar ba sa maulidi an janye, sun janye, diyo za a gansu. Saboda rigimar ta ƙare. Maulidi makarantar isar da saƙon manzan Allah ce. Kuma mu a fahimtar mu, in ka karanci tarihin manzan Allah, ko da sunan maulidi kai, ko ba da sunan maulidi kai ba, ko a Rabiul Awwal kai, ko a wani wata kai, in ka karanci tarihin manzan Allah, mu a gurin mu sunansa aikin maulidi. Domin mu abin da muka fahimta kenan. Hatta a cikin waɗanda suke da'awa da maulidin, in sun yi abin da ba haka, muna cewa ba maulidi suka yi ba. In mutum ya kawo faɗala da ɓarna a cikin taron maulidi, sai mu ce wannan ba ma'ana maulidi ba kenan. Allah ya sa irin wannan jayayya da ake ta yi a baya, za mu shagaltar da kanmu da wani zage-zage a filin maulidi ba. In ka zo kawai tarihin manzo Allah za mu gaya ma. Annabi mai afuwa ne, annabi mai haƙuri ne, annabi mai kyauta ne, annabi mai kaza, mai kaza, mai kaza. Don wanda bai san shi ba ya san shi, ya san koyi shi. Sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abinda ake nufi da irin waɗannan asararai, kada mutum ya ce ai asirin kuɗi aka bashi. Duk irin waɗannan abubuwa za ga idan son kuɗi ya wuce ya shige mutum gaba, har tasarrufi da aljanu da waye sai zo kuma yana yi, sai zo a faɗi kuma ba nauyi. Allah ya kare mu. Amma in Allah ya so sai ya ma arziki da karamcinsa. To Allah ya mana dan karamcinsa. Kuma in zai ba mu dukiya, mai irin ta Shehu Malam Tijjani bin Usman ya ce, Allah in zaka ba mu dukiya, ka ba mu ita a tafin hannunmu, ba zuci ba. In dukiya ta shiga zuciyarka, ka kaɗe kankamo, za ka zama marowaci, kai ta kiran babu, ko ba sa kira mai kuɗi ta kiran babu babu. Mu kuma mu da ko kuma muna cewa alhamdulillah, muna jin daɗi. To sai ko kwaikwayon kiran sallah, an gane? Yawwa, ya kawo wannan zajiri ne ce daga cikin littafin Kaukabi ya kawo. Sai kwaikwayon kiran sallah yana daga maganin zinubai. Su shehannai maganin zinubai za su baka, maganin kusatuwa ga Allah, maganin kusatuwa ga manzan Allah, shine albarkar rabar shehannai. Yawa, kwaikwayon kiran sallah, in ji shi Ibrahim, yana kankare zunubai. To shi ko nan hadisai ne na manzan Allah. An Umar bin Khattab radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: إذا قال المؤذن الله أكبر الله أكبر، فقال أحدكم الله أكبر الله أكبر، ثم قال أشهد أن لا إله إلا الله، قال أشهد أن لا إله إلا الله، ثم قال أشهد أن محمدا رسول الله، قال أشهد أن محمدا رسول الله، ثم قال حي على الصلاة، قال لا حول ولا قوة إلا بالله، ثم قال حي على الفلاح، قال لا حول ولا قوة إلا بالله، ثم قال الله أكبر، قال الله أكبر، ثم قال لا إله إلا الله، قال لا إله إلا الله من قلبه، دخل الجنة. رواه مسلم. حديث daga sai na Umar dan Khattabi, Allah kare da gare shi, ya ce manzon Allah ne ya ce, idan ladani ya ce Allahu akbar Allahu akbar, sai wani mai kwaikwayonsa shi ma ya faɗa haka, Allahu akbar Allahu akbar. Sannan ladan ya ce ashhadu Allah ilaha illallah, mai saurare ya ce ashhadu Allah ilaha illallah. Ladan ya ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah, mai saurare shi ma ya ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ladan sai ya ce hayya ala salah, to a nan ba ta za ka hayya ala salah ba, ta za ka yi la haula wala quwwata illa billah. In an ce hayya ala salah, sai shi mai saurare ya ce la haula wala quwwata illa billah. Sannan ladan ya ce hayya ala falah, to mai saurare ya ce la haula wala quwwata illa billah. Sannan ladan ya ce Allahu akbar, sai mai saurare ya ce Allahu akbar.
Ladan ya ce la ilaha illallah, mai saurare ya ce la ilaha illallah, in dai ya kwaikwayi ladani dan Allah, dan neman lada, dan aiki da sunnar manzan Allah, to wanda duk yi haka ko a yau, kaga amfanin karatun addini kenan. Shi ba karatun addini zaka iya ji a yau a ɗauke ka aiki a yau, kuma a baka albashi a yau. Wannan sai karatun addini. Ba wanda ya sai shiga firamare yau ya ji karatun malam firamare ya ce ya yi aikin gwamnati da wannan karatun a yau, ba zai yiwu ba. Amma karatun addini a yau zaka ji, a yau zaka yi aiki, a yau za a baka albashinka. Wanda duk ya kwaikwayi kiran sallah in an jima da azhar, mu a nan Najeriya da sauran ƙasashen Afirka inda yanzu azhar ba ta ba, an gane? Wanda duk ya kwaikwayi kiran sallar lada ne a yau, in dai yayi da gaskiya, manzon Allah ya ce da halal jannata, wannan ya shiga aljanna, an gama, dan aljanna ne. Amma kuma ba ta kai fai shan take fa ba, ci gaba da ibada. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Dangane da kwaikwayon kiran sallah da Maulana Shehu Ibrahim ya ce mu dinga kwaikwayon kiran sallah, dama abin da ya dora mu kenan. Wa qafawi lahu qafawul lidaha uhiquhu ala za min al a'da'i bana nakiru, ko qafawi lakum qafawul lidaha uhiquhu ala za min al a'da'i bana nakiru. Ai ta Shehu Malam Tijani ya ce da yawa mutane sun ki mu saboda mun sallama wa Shehu Ibrahim, mun sallama fa kulli aya shaykhi waliyan wa nasiran hafiyan mu'inan wal adu kasiru ramuni wa shawbi wa sabbu wa zandaqu bi tazwirihim inni ilayka faqiru bi ghairi dhunubin ghayra anni uhibbukum wa asarakum qafin wa ma li ghairu. Ba abin da ne musu, bunku kawai nake yi, amma ba wani zagi ne musu kowa shi ba. Ni ko na tabbatar wa qafawi lakum qafawi la da'a wa yuqu bunku da nake, wallahi Annabi Muhammadu kuke nuna mana lamarinsa. Gani muka kuna ta nuna mana lamarin Annabi Muhammadu, wanda ku duk zai nuna mana lamarin manzon Allah to sai mu bi shi, saboda mu mun san in mun bi shi zai kai mu gurin manzon Allah. Wa qafawi lakum qafawi la da'a wa ala min al-ada'i ba nakiru wa kunu lana dunyan wa ukra tafaddala. Saboda haka yanzu kai ma mai saurare, in ka karanci wannan hadisi na kwaikwayon kiran sallah ka aikata, ka shiga aljanna. Sai hadisi na gaba. Wa akhraj Tabarani bi isnadihi an Maimuna radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qama bayna saffi ar-rijal wan nisa fa qala: ya ma'shara an-nisa, idha sami'tunna adhana hadha al-habashi wa iqamatihi faqulna kama yaqulu, fa inna lakunna bi kulli harfin alfa alfa daraja. Qala Umaru: hadha lin-nisa'i, fama lirrijal? Qala: dhifahu ya Umaru. Wato sai da Maimuna ce, Allah ya kara ya gare ta, ya ce wata rana manzo Allah za a tada sallah kenan, sai ya tsaya tsakanin sau maza da mata. Maza ne dama a gaba ai ko, sai mata a baya. To Annabi sai ya zo tsakiya kafin ya tada sallah saboda ya wa'azi kowa ya ji. Sai manzo Allah ya ce, ya ku tattaran mataye, duk wacce ta ji kiran sallan wannan bahabashi, wannan bahaushe, ai Habasha wasu ma nazarta sun ce daga Hausa daga Habasha ne, kuma in kai nazar, in kai jam'in su, in ka ce Habashawa zai haɗe ma Hausawa, in ka ce in kai mufuradin sa Bahabashe, Bahabashe ko Bahabashe, me zai koma ma? Bahaushe. Mu ba sai mun yi wannan ta'arifin mun dawo da cikin mu, Bilalu dan cikin gidanmu ne.
Na'am.
A to ai na alhairi ake jawowa naka ne. Ka ce Walidu dan uwanka ne, Walidu dan Mugira, me hada mu da shi? Ai ba namu ba ne. To wannan Bilalu Albahabashi, bawan nan da sai na Abubakar ya fansa a gurin Umar Yusuf dan Kalabi, bawan nan ne kiran sallah ga manzon Allah, bawan nan da aka azabtar da shi yana ahad ahad, bawan nan da aka yi fatahu Makkata, manzon Allah yake da shi mu shiga cikin masallacin Ka'aba. Saboda musulunci kawai hurriya ce, ba ruwan musulunci da ni wane ne, dan wane ne, ni kabilar wane ne, ni a gari wane nake. Duk wannan jahilci ne. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi ataqakum. Ba to wannan ya ce ku shi koyi da Bahabashi. Kuma hatta mai kiran sallah, wanda ya ga kiran sallah, Abdullahi bin Zaid da ya ga kiran sallah a mafarki, ga wanda ya ga mafarkin kiran sallah, amma waye ladanin Annabi? Bilalu. Bilalu, eh, sunan babarsa Hamama, Allah ya kare yadda gare su. Yace idan kun ji kiran sallar sa ku mata, wai kamaci da ikamarsa, fa qulna kama yaqulu, ku faɗi irin abin da yake faɗa. Kaga ikayatul azani kenan. Wannan hadisin Shehu Ibrahim yake gaya mana a cikin wannan baitin. Shehu mai haɗin alhairi. Ku faɗa abin da yake faɗa, fa inna lakunna, in kun kwaikwayi kiran sallar Bilal da iqama, to za ku samu bi kulli harfin, duk harafi ɗaya, tun daga Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, Hayya ala salati, hayya ala falahi, kad qamati salatu, kad qamati salatu, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Haka na tan kiran sallah. Sai an zo kowane harafi ɗaya fa. Kaga in kace Allahu, harafi nawa ne? Alif lam lam ha'un nawa ne? Alif lam lam ha'un harafi nawa ne? Hudu ko? To in ka zo akbar, alif kafun ba'un ra'un nawa kenan? To iya nan Allahu akbar ɗin nan harafi takwas ne. To manzo Allah ya ce kowane harafi ɗaya za a ba ku daraja a aljanna miliyan 1. Duk harafin kiran sallah da kuka koya, kana da duk harafi ɗaya, kana mace tana da lada miliyan 1. Duk harafi ɗaya fa. Sai a je a lissafa min harafin adadin harafin kiran sallah da adadin harafin iqama, kaga lissafin zai yawaita. In ji manzon Allah. To sai na Umar ya ce to manzon Allah mata aka gaya haka ko kuwa ko ba haka ba? Sai na Umar ya ce ya Rasulullahi, ai mata ka gaya haka, mu maza me nan dan kar abun a tashi da mu ko kuwa? Sai manzo Allah ya ce a kala, sai annabi ya ce bi ifahu ku duk harafi ɗaya miliyan 2. Yusikum Allahu fi auladikum lizakari mithlu hadhil unsayayn wa yakuna nisaa fawqa sanatayn falahunna thulutha ma taraka. Ko yanzu mu in mu harafi ɗaya lada miliyan 2 ne in ko kwaikwayi mai kiran sallah. Shehu ya tunatar da mu anan. Allah ya saka shi Ibrahim yadda alheri.
Amin.
Hadisin manzon Allah. Sai ina. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama faqama Bilal yunadi falamma sakata qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man qala mithla hadha yaqinan dakhala al-janna. Rawahu an-Nasa'i wa Ibn Hibban wal Hakim wa qala sahihul isnad. Daga Abu Huraira, Allah ya kare daga Abu Huraira, yace wata rana mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Bilalu ya miƙe mai kiran sallah ne, yunadi yana kiran sallah. Falamma sakata, lokacin da Bilalu ya gama kiran sallah, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce man qala mithla hadha, wanda ya kwaikwayi wannan, wanda ya kwaikwayi Bilalu, ba iya Bilalu ba, duk wani ladani. Sai dai kira ga ladanai su koma su san makharijul huruf. Eh, su koma su iya. Har ka zo ka shiga abu cikin jahilci. Da akwai ladanai da yawa a cikin jahilci suke wannan kiran sallah. Wani ma yau Allahu akbar, hawa alaga ta ka koma makaranta. Ba sai da ayyuka sai kare kawai ka zo ka fada matsala. Ba bulun ake ci addini ba, ko ma kai karatu. Allah ga aka yi ci aka Allah ka koma ka koyi yanda ake yi. Ha'i ala a'a ba ha'i bane. Hayya. Ko kuma Allahu akbar a'a. Wannan istifhami kake wai tambaya ma ce anya ko Allah mai girma ne? To kaga kamar ya kwada ma da sai Allah naka tambaya mai girma mai girma ne. Allahu akbar, ba Allahu ba, ba akbar ba, Allahu akbar. Mai zu Allahu akbar. To saboda haka ladanai kar ku ji garabasar da ake samu ku yi tsammanin bula ake cin ta. Addinin musulunci dan ka'ida ne. Abinda Allah ya umarci manzo Allah a farko, iqra, shine fili amri na farko, ita ce aya farko, iqra, ikratu. Ba abinda Allah ya ce da manzo Allah ya nemi ƙari sai ilimi. Wala ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilman. Addinin musulunci dan ilimi ne. Yau akwai katobara da yawa a cikin kiran sallah, akwai katobara sai mun faɗi ta duk da ba lokaci, amma ladanai su san me suke. Da yawa za ka samu waɗanda muke opposition da su lokaci sun fi mu iya kiran sallah, sun fi yau ta zo ko wanda suke sallan nan ƙarfe 12 da motsi sun fi mu iya kiran sallah, sun fi mutanen mu da yawa iya lafazi na kiran sallah.
Gaskiya ne.
Wannan ita ce magana ta gaskiya. Domin zai hana mutanen mu su koma su koyi kiran sallah? Sai abu gado kawai. Wani ne wani ubansa ne ya mutu ma yana kiran sallah, ce ai ubana ne yake. To ubanka yake ka koya? Da babanka yake kai koya kai ko kawai gado ne? Addini ba gado bane. Allah ya kare mu. Manzo Allah ya ce a koyi kiran sallar Bilalu, Bilalu Bahaushe ko ka ce Bahabashe din ko, ya ce wanda duk ya kwaikwayi kiran sallah, man qala misala haza, wanda ya faɗi kiran sallah ya kwaikwayi kiran sallah kamar yanda wannan ya faɗa, yaqinan ya faɗa yana mai imani a cikin zuci, in ya faɗa haka da khalal jannata, to ya shiga aljanna. Wannan hadisi ne na Imam Nasa'i Da Ibn Hibbana da Imam al-Hakim. Imam al-Hakim ya ce hadisi ne mai ingantaccen sanadi. Mun gode wa Allah. Anan za mu tsaya sai baiti na 90 wanda za mu dora a gobe in Allah ya da zai kawo mana nau'i'ika na zikirai na samun ƙarin lada. Shi ko ƙarin lada sai lamba ta tsaya. Eh, sai lamba ta tsaya. Allah ya taimake mu cikin lamarin manzo Allah, Allah ya saka shi Ibrahim da alhairi da dukkanin sauran shayanan mu. Mai neman ƙarin bayani ga lambar mu nan 070 36 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.